Ƙasashen duniya na taron tallafawa ƙasar Sudan a birnin London na ƙasar Burtaniya. Ƙasar Somaliya ta ƙaddamar da rajistar masu kaɗa ƙuri'a na farko a cikin shekaru 50. Netanyahu ya yi watsi da buƙatar kafa ƙasar Falasɗinu da Macron ke muradi. Jami'an diflomasiyya da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci ne ke halartar taron yini guda a birnin London na ƙasar Burtaniya domin tallafawa kan sake gina ƙasar Sudan da kuma bijiro da hanyoyin tallafawa miliyoyin al'ummar ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Tarayyar Afirka da ƙasashen Burtaniya da Faransa da Jamus da kuma wakilan ƙasashen Turai ne suka shirya taron na gaggawa domin kawo ƙarshen yaƙin Sudan, tare kuma da buƙatar tallafawa ɗaukacin al'ummar ƙasar sama da miliyan 14 da ke tsananin buƙatar agajin gaggawa. Sakataren harkokin wajen Burtaniya David Lammy ya buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da ke yaƙi a Sudan da su sanya buƙatar zaman lafiyar ƙasar a gaba. Ya ƙara da cewa Burtaniya ta ware fam miliyan 120 kwatankwacin dalar Amurka miliyan 158 domin tallafawa Sudan a ƙarƙashin shirinta na tallafawa ci gaban ƙasashe. Hukumar Abinci ta Duniya ta sanar da cewa ƙalla mutane miliyan 25 ne ke matuƙar buƙatar tallafin abinci a ƙasar ta Sudan. Rahotanni daga birnin Mogadishu na cewa ƙasar Somaliya ta ƙaddamar da rajistar masu kada ƙuri'a na farko cikin shekaru 50 a wani mataki na dawo da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya gabanin babban zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a gudanar a shekara ta 2026. A bara ne dai shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mahmud ya sanar da cewa lokaci ya yi da ya kamata kawo ƙarshen ɗauki ɗora da ake yi wajen zaɓen shugabanni a ƙasar tun daga wajen 1969, tare kuma da gabatar da buƙatar hakan ga majalisar dokokin ƙasar, wanda kuma ta amince da buƙatar hakan. Wakilin kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa dubban mutane ne suka yi dafifi a yankin Shangani da ke birnin Mogadishu wajen rajistar katin masu kada ƙuri'a. Ministan yaɗa labaran Somaliya Dawud Awais ya wallafa a shafinsa na X cewa mutane da dama sun yi rajistar masu kaɗa ƙuri'a kamar yadda kowane ɗan adam ya kamata ya sami 'yancin gudanar da zaɓe. An dai soke gudanar da zaɓen shugaban ƙasar kai tsaye tun zamanin shugaban gwamnatin sojin ƙasar Sa'id Bari a 1969, wanda kuma wato aka kawo ƙarshen mulkinsa kenan a shekara ta 1991. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya maida martani ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron kan buƙatar kafa 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu, inda ya ce hakan wata gudunmuwa ce ga 'yan ta'adda. Hukumomin Tel Aviv sun fitar da sanarwar cewa shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna ta wayar tarho, inda Netanyahu ya sanar da takwaransa na Faransa cewa sun baya goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu domin hakan taimakawa ayyukan ta'addanci ne. Shugaban ƙasar Faransa dai ya shafa lokaci mai tsawo yana kiraye-kirayen kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila take gwabzawa da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. Kazalika, Macron ya kuma buƙaci kawo ƙarshen kisan da ake yi wa fararen hula a Gaza cikin gaggawa. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya nuna gamsuwarsa kan tattaunawar farko ta cimma yarjejeniyar nukiliyar Iran da Amurka, duk da cewa ya nuna shakku kan ci gaba da daftarin da za a cimma kenan a nan gaba. Khamenei ya gargaɗi wakilan Tehran da su yi taka tsantsan wajen tattaunawa da wakilan na Amurka domin gudun ƙulla duk wata yarjejeniya a dukunkune. Jawabin jagoran addinin na zuwa ne a daidai lokacin da kafafen yada labarai suka wallafa labarin cewa wani jirgin yaƙin Amurka na shawagi a ruwan ƙasashen Gabas ta Tsakiya gabanin tattaunawar Iran da Amurka a ranar Asabar mai zuwa a ƙasar Oman. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kashi 10% na al'ummar Afghanistan za su rasa damar cin gajiyar al'amuran da suka shafi kiwon lafiya, biyo bayan janye tallafin da Amurka ta yi na hukumar USAID a ƙasashen duniya. Ƙasar ta Afghanistan da ta dogara kan tallafin ƙasashen ƙetare za ta fada cikin garari na tsananin buƙatar agajin jin kai tun bayan janye tallafin na Amurka, wanda sama da mutane miliyan 3 za su rasa damar cin gajiyar zuwa asibiti. Tun Dakatar da tallafin, asibitoci sama da 364 aka rufe a ƙasar ta Afghanistan, tare kuma da wasu cibiyoyin kiwon lafiya akalla 220 da ke barazanar durƙushewa. Babban jami'in hukumar WHO a birnin Kabul, Edwin Ceniza Salvador, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa wasu dubban mutanen ka iya rasa duk wata dama ta cin gajiyar al'amuran da suka shafi kiwon lafiya a Afghanistan nan da 'yan wasu makonni. To ƙarshen labaran kenan, gare ka Abdulkarim.
A gaida Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba za ku ji yadda 'yan tawayen M23 masu riƙe da iko da gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka zargi dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar SADC da ma na Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai musu hari. Akwai shirin lafiya jari da dandalin siyasa na duniya mai yayi. To amma bari mu faro daga tarayyar Najeriya. Shugabannin kabilar Irigwe da ke ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filatan Najeriya sun bayyana cewa ya zuwa yanzu sun yi jana'izar mutane 51 a yammacin jiya Litinin bayan harin 'yan bindiga da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a yankin. Wakilin Abdullahi Maido Gurgui ya duba mana halin da ake ciki a jihar ta Filato, ga rahoton da ya aiko mana daga Jos.
To kawo yanzu dai ana zaman ɗarɗar ne a tsakanin al'ummomi da ke ƙauyuka na gundumar Kwal cikin ƙaramar hukumar Basa bayan sabon harin da ya auku daren Lahadi, lamarin da ya kai ga mutuwar mutane da dama. Kuma shugabanni na ƙabilar Irigwe da ke ƙaramar hukumar Basa waɗanda wannan hari ya fi shafa sun bayyana hali da al'ummar suke ciki bayan harin da 'yan bindigar suka kai. Mr. Samuel Jigu shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar raya cigaban al'ummar Irigwe na ƙasa baki ɗaya. Ya ce bayan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan hari, yanzu haka akwai mutane da dama da suka samu raunuka suke kwance a asibitoci suna karɓar magani.
An kona wasu gidaje, aka kashe wajen mutum 51. Dama 49 ne muka samu gawawwaki. To da aka kai wanda suka samu raunuka asibitoci, wasu su kuma mutum biyu suka rasu a ciki. Sai ya zama mutum 51 kenan duka.
Wani hali ake ciki yanzu a yankin?
A yanzu nan dai kan jama'a dai kawai ana cikin bakin ciki ne da kuma roƙon gwamnati yadda za su yi ta kawo tallafi da kuma su yi taimako a ta ɓangaren tsaro.
Wannan sabon hari na 'yan bindiga da ya auku daren Lahadi dai yana zuwa ne kwanaki kalilan bayan harin da aka kai karamar hukumar Bokkos, inda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da ƙone dukiyoyi. A don haka ne ma wasu ke cewar akwai sakaci na gwamnatin Filato dangane da matakan daƙile wannan al'amari, kasancewar gwamnan Filatan Caleb Mutfwang baya zuwa wurare da ake kai wayannan hare-hare dangane wa idansa hali da jama'a ke ciki. Mr. Genbere shine daraktan watsa labarai na gwamnatin Filato, ya yi martani kan haka.
Kwanakin baya da wannan abun ya faru a nan Bokkos, ya je Hurti, ya je Daho, ya je Manguna, ya je wurare, ya ga mutanen gidajen da aka da aka ƙone, wayanda aka kore su daga gidajensu. Gwamna ya je wuraren nan ya gansu. Yana kuma ƙoƙari domin ya gan an samu zaman lafiya a duka wayannan kauyuka. Ina son tabbatar mana da cewa gwamnan jihar Plateau yana ƙoƙari domin a sayar da wayannan rikici.
Wasu na danganta wannan lamari da rikicin manoma da makiyaya, yayin da wasu ke cewa rikici ne na kabilanci ke sanadiyar rasa rayukan al'umma a 'yan kwanakin nan. To ko shin yayan asalin jihar Filato ke kallon wannan lamari? Madam Dorcas Joseph, wata 'yar asalin jihar Filato ce da ke karamar hukumar Basa, wacce ta rasa dangoginta a wannan tashin hankali.
Kwanaki can baya dai an samu zaman lafiya. Domin ni daga Basa ce. To yanzu mu 'yan Plateau abin da muke gani, wannan abun kaman abun siyasa ce, ana so a yi wasa da hankalinmu ne. An ce ana ɗau mataki, amma mu ba mu ga matakin da ake ɗauka ba. Kullum za a ce za a ɗau mataki, za a duba wanda za suna wannan abun, za a kama su, za a yi musu hukunci, za a yi kaza. To ba mu taba gan ko mutum ɗaya ba. Manyan mutane sun san abin da yake faruwa, domin mu mun gaji.
Bincike da na gudanar ya nuna cewar an tura ƙarin jami'an tsaro musamman ma a gundumar Kwal da ke karamar hukumar Basa bayan harin da aka kai na daren Lahadi. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To yanzu muna Najeriya, inda halin taɓarɓarewa harkokin wutar lantarki a ƙasar ke ƙara ƙamari. Inda a wannan karo kamfanonin rarraba wutar ke fuskantar barazanar rushewa sakamakon tarin bashin da ya muska tutu har ma yake neman gurgunta su. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya bibiyi halin da ake ciki kan wannan matsala, ga kuma rahotonsa.
Akalla naira triliyan guda 4 ne dai kamfanin suka ce suna bin gwamnatin ta Abuja a cikin sunan bashi. Abin kuma da ke barazanar tsaye da ayyuka cikin masana'antar yanzu.
Kamfanin 23 a wata sanarwa sun ce samar da wuta cikin ƙasar na iya rushewa sakamakon bashin da ya jefa su cikin tsananin rashin kuɗi a halin yanzu. A shekara ta 2013 ne dai tarayyar Najeriya ta shafanar da samar da wuta da raba ta da nufin ingantar batun wuta tsakanin al'umma. To sai dai kuma bayan shekaru ɗaya har 12, batu na samar da wuta da raba ta a cikin tarayyar Najeriya na neman gurguncewa. Akalla kamfanoni rarraban wutar guda biyar ne dai gwamnatin ƙasar ta yi nasarar kwacewa bayan gaza kaiwa ya zuwa sauke nauyi kafin sabon na korafi na kamfanonin samar da wutar. Skamta Alide na zama mataimaki na shugaba na ƙungiyar ma'aikatan wutar tarayyar Najeriya.
Duk kamfanonin nan har yanzu muna ta tambaya su wa suka saya tun farko. Har yau ba gaya ma 'yan Najeriya su wa suka saya kamfanonin nan ba. Akwai wani minista wanda lokacin Jonathan wanda ya fito karara fili ya ce ba sayar da NEPA ake ba, sun dai rarraba ba kawunan su ne. Shi yasa gwamnati ta yi abin da ya kamata ya yi taki a cikin ka'idoji, kuma an ce za a duba ayyukansu har na tsawon shekara 5 a gani an samu ci gaba ko ba samu. In ba samu ci gaba ba, gwamnati tana iya kwacewa ko ƙwace lasis na. Yau kuma shekara 12 ba abin da ya faru, gwamnati ta kasa ta yi wani abu. Ban da haka kuma kamfanin da ka ce ka saida, amma gwamnati na ce ta saka kuɗi kusan triliyan nawa, kusan kowane shekara ta ce ta sa triliyan 2, triliyan 2 a cikin kamfanin da ka ce ka sayar.
Cin danga ɓangaren akuya ta sayarwa ko kuma ƙoƙari na ingantar lamura. Duk da mai da kasuwa alkali dai, Najeriya ta share shekaru tana ba da tallafi a ƙoƙari na samar da wutar da raba ta. Nura Wadanas na taka rawa a cikin masana'antar, kuma ya ce har yanzu 'yan ƙasa suna shan araha.
Da ya kamata a biya ainihin kuɗin wutan, ita gwamnati ba ta bari a biya, sai ta ce mutane su biya wani kaso daga ciki, ita kuma sai ta ɗauke cewa za ta biya sauran kasa. Wannan kuɗaɗen da ya kamata tana biya ɗin tana augmenting shine ya taru har ya kai wannan 4 trillion da kake magana. Banda yan band A, ba wani wanda ke biyan shi cost reflected tariff. Har yanzu akwai subsidy element a band B da C da D da E wanda gwamnati ne take biyan wannan shortfall ɗin, amma saboda liquidity challenge gwamnati ɗin, in ka kula ai ba a biyan shortfall ɗin masu GenCos. So kukan da suke kenan.
Kuma take shirin da ta kaya a tsakanin ƙasar da ke karatun kwaɗin da ke cikin ruwa na zafi sosai da kuma kamfanin da ke fannin ana buƙatar ƙari. Ingantar wutar da yana zama batu na kan gaba ƙoƙarin sake tattali na arzikin tarayyar Najeriya. Kuma gazawa ta kamfanonin ne dai ya kai da dama na kamfuna da ma na gidaje ya koma zuwa ga samar da wuta ta ƙashin kansu. Dr. Isa Abdullahi na zaman ƙorai ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
In transformer ta samu matsala, da kyar ba a iya samun a mai da transformer nan. Sababbin unguwanni sai dai ko gwamnatocin ƙananan hukumomi ko sanatoci ko da yawa, sai dai a yi taimakekeniya a haɗa sai transformer. To dole a ce abu ya gaza, an samu matsala akan harkar da ya kamata a samu saboda a cefanar da kamfanonin nan zuwa ga hannun 'yan kasuwa, wanda ya kamata a ce da abin ya bunƙasa ya fi na da kyau, sai kuma baya yake koma a maimakon ci gaba.
Duk da cewa dai can cikin batu na takarda Najeriya na da ƙarfin iya samar da megawatt 16,000 haske na wutar. Har zuwa watan Maris na jiya dai wutar da tarayyar Najeriya ke samarwa bata wuci megawatt 6,000 ga ƙasar ta dubban miliyon daloli a cikin fatan samar da wuta da ke da ingancin gaske. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da za ku yi bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. Matsalar dawowar sace Turawa don garkuwa da su a Agadas da ke jamhuriyar Nijar ta fara dayar da hankalin al'ummar Agadas. Wannan bayan watanni kenan da sace wata ƙasar Austria da har yanzu babu labarin halin da take ciki. Yanzu haka kuma kwatsam sai aka samu labarin sacewar ƙasar Switzerland. To kowane hali ake ciki a yankin yanzu haka? Ga wakilar Murtala Ahmadu da ƙarin bayani.
Satar Turawa a Agadez al'amari ne da ya soma kamari, duk da cewa hukumomi da ma wakilan al'umma masu taimakawa fannin tsaro na ƙoƙari don daƙile duk wata fitina mai kawo cikas fannin zaman lafiya al'umma. Al'amarin da ya soma ta da hankalin al'umma Agadez, ga dai ra'ayoyin wasu.
Wallahi ba ta yi daɗi ba. Mutanen ga zuwa suke suna taimaka mana bisa ayyuka hannu da muke yi. An ware ɗaukar su.
Gobe in nasaru sun ƙare, za a komo ga 'yan ƙasa a fara ɗaukar su.
Tsaro na kowa da kowa ne, ba na soji bane, ba na jandarma bane, ba na guard bane. Na al'umma ce gaba ɗaya. Sai mun tashi tsaye kamar yadda muke kira kowa ya buɗe idanun shi. Duk in ka ga abu cikin unguwa ko ka ga wasu mutane ko ka ga wata ɗan shawara cikin unguwa kake, ka san kowa cikin unguwa. Kenan ka buɗe kunnuwanka cikin unguwa da idanunka. Yau ko haya kiran da muke yi ba kowa ya kamata a ba ba, sai ka san wane ne, saboda abin da za ya zuwa ya dawo.
Idan ba a manta ba, a watannin da suka gabata an sace wata baturiya 'yar ƙasar Austria da har yanzu babu labarinta. Sai kuma a daren 13 ga watan ga na Afrilun wasu mutane da ba a tantance ko su wane ne ba suka haura gidan wata baturiya 'yar ƙasar Switzerland da suka yi awon gaba da ita. Amumun Agali, mazauni garin Agadas, ya yi nazarin wannan al'amarin.
Amma shekarun bayan da suka wuce, alhamdulillah, zaman alheri ya dawo, kuma mutane kowa yana tafiya ya je ya komo inda yake so ba tare da wata firgita ba. Amma yanzu da abubuwan da aka fara gani nan yana tada hankali ƙwarai, kuma ba mu san su wane ne suke yin shi. Eh, lalle fa sai an ƙarfafa matakan tsaro ƙwarai cikin garin Agadez. Banda doke-doke wannan baki waɗanda suke nan kamar Turawa, akwai yawan sace-sacen da yake bullowa ko da yaushe.
Daga nasu ɓangare ƙungiyoyin al'umma, a ta bakin Incirwak Abu, ɗaya daga shugabannin al'umma kuma masanin harkokin zaman lafiya, cewa ya yi sanya ido ga mutanen da ke shigowa cikin jihar Agadez zai taimaka wajen sanin waye shigo waye fita, kuma wannan zai ƙarfafa tsaro.
Gaskiya nasaru suna cikin matsala wa'anda suka yi saura ga korar da aka ma Faransai. To tun gaban haka nan kasan su 'yan ta'adda da ma suna amfani da su don su yi garkuwa da su ko don su nemi ransom da su. Ransom abin ne kawan a biya su kuɗi su sako su. To haka aka shayi wani lokaci. To wannan abu ne wanda yana ba da tsoro sosai. In an ce maka ba a san wanda yake shigo shi ba, ba a san wanda ke hita shi ba, haka ne za ta kuwa.
Gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa ya jagoranci taron gaggawa na tsaro saboda al'amarin na satar wannan baturiyar 'yar ƙasar Switzerland. Duk da cewa bayan kwamiti na jiha da gwamnan ke jagoranta akwai ƙungiyar kishin ƙasa ta tabbatar da zaman lafiya UNVP, wadda aikinta shine tabbatar da zaman lafiya. Gumur Zako, shugaban UNVP yankin Ciro, cewa yayi.
Mu dai a jihar Ciro kowa ya sani ita ce ta saya da fari don saboda zaman lafiya. Saboda mun san duka abun da za a yi babu zaman lafiya baya da amfani. Har yanzu har gobe insha Allah muna bisa hanya wanda za a kawo zaman lafiya insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
'Yan tawayen M23 masu riƙe da iko da gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun zargi dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar SADC da na Majalisar Ɗinkin Duniya da kai musu hari. 'Yan tawayen sun ce ɓangarorin sun yi amfani da sojojin gwamnati da na sa kai Wazalendo wajen kai musu mummunan hari a yankunansu da suke da iko da su a gabashin Congo. To sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta musanta wannan zargi da ta ce ba shi da tushe. Abdullahi Mamman Amadu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Bayan wata fafatawa da dakarun sojan 'yan tawayen suka yi a birnin Goma daga ranar 11 zuwa 12 ga watan Afrilun wannan shekara ne, 'yan tawayen M23 suka zargi dakarun ƙungiyar ci gaban kudancin Afirka ta SADC haɗin gwiwa da rundunar sa kai ta Wazalendo da ƙoƙarin kai musu farmaki. 'Yan tawayen na M23 sun fitar da wata sanarwa wacce a ciki suka ce wannan farmaki ya tilasta musu sake fasalin yaƙi, wanda a ciki ba mamaki ƙungiyar za ta ƙara zafafa hare-harenta a yankunan da take ganin ana yi mata barazana. Wannan sanarwa da ta fitar ta haddasa firgici ga ɗaukacin mazauna yankin da M23 ke riƙe da iko, abin da ya kai ga Sozi Kusuki, wata 'yar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, da kira ga ƙasashen duniya da su wa Allah da annabinsa su duba wannan lamarin da idon basira domin warware rikicin a cikin diflomasiyya.
Moi, je passe depuis longtemps, les M23 n'ont jamais été pour le cessez-le-feu.
Ta ce ina tsammanin tun da jimawa 'yan tawayen na M23 ba su taɓa amincewa da yin biyayya ga wata tsagaita buɗe wuta ba.
Et la communauté internationale, la communauté nationale, c'est de s'organiser et voir comment cette guerre va prendre fin par la
Su ma dai suna ikirarin hakan ne kawai idan suka lura an fara cin galaba a kansu.
la guerre a échoué.
Amma a zahirin gaskiya buƙatar ƙungiyar ita ce na ganin 'yan Congo sun ci gaba da shiga cikin matsin rayuwa da wahalhalu kala-kala.
Depuis longtemps,
Ya dace a yanzu duniya ta yi wani abu kan wannan rikicin Congon domin kawo ƙarshen wannan yaƙin, musamman ma amfani da hanyoyin diflomasiyya da suka cije wajen cimma matsaya.
et la communauté internationale, la communauté nationale, c'est de s'organiser et voir comment cette guerre va prendre fin par la voie diplomatique, parce que la guerre a échoué.
'Yan tawayen na M23 dai na zargin jami'an sojan SADC da MONUSCO na Majalisar Ɗinkin Duniya da tallafawa dakarun Congon da na 'yan koransu Wazalendo wajen kai masu mummunan harin.
Kana sun buƙaci dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga birnin Goma. Kana su gaggauta miƙa sansanin sojan da suke riƙe da shi. Sansanin da kuma ɗimbin sojojin ƙasar Congo ke samun mafaka a yanzu tun bayan da 'yan tawayen na M23 ko M23 suka karɓe iko da birnin Goma. Ko da yake ƙwararre a harkokin tsaron Congo Jose Wala na mai ganin cewa barazana ce kawai 'yan tawayen suke yi.
Il est important de comprendre que les FARDC qui sont
Ya ce yana da muhimmanci a yanzu dakarun rundunar tsaron Congo da ke cikin